Dukkan wani jeri abin da ya danganci kiran matarka ko budurwarka ko ɗanka ko ƙananka ko kuma yayanka ko kuma abokinka, domin idan kana buƙata ka ga wata namba wadda aka fiye wayar da ita. Assalamu alaikum rahmatullah yan uwa, suna na Sayyid Ahmad Keke, yana muku fata alkhairi. A yan uwa, darasin da zan koya mana yau shine darasi ne mai matuƙar amfani. A su da dama za ka ga wani lokacin kana so ka amfani da wani number wayar, amma kuma za ka nemi number wayar ka rasa. A taƙaice dai ba fake muku zan bayan da ka iya ganin dukkan wani nambobi da matarka take amfani da shi ko kuma budurwarka ko kanwarka. Za ga wani lokacin misali kana so ka gano da waye da waye matarka take waya da shi ko kuma budurwarka, to amma kuma za ka suna deleting din number. Da zarar sun yi waya sai su deleting din number ko kuma su rubuta wata number daban. To wannan hanya ta baka dama idan kana so ka gano ko da na tsawon shekara 1 ne ko na shekara 2, da zarar kana so ka gano wata number wadda aka fiya ko kuma matarka ta fiye waya da ita, ko kuma kana so ka gano da wace namba matarka take waya da shi, take yawan waya ko budurwarka, za ka iya ganin lokaci da kuma kwanan wata da komai da komai da number wayar, hatta sunan mai number wayar ma za ka iya gani. Wannan hanya na taɓa koya ta shekara 1 da wani abu da ta wuce, yadda aka iya ganin dukkan waɗansu nambobi wanda ake waya da su. Sannan a bashi ma ko da ba wancan ɓangaren za ka yi amfani da wannan hanyar ba, za ka iya amfani da ita. Wani lokacin za ka kayi waya da mutum, bayan ka yi waya da mutum kuma za ka kai deleting number sa. Bayan ka yi deleting number sa, mun san dai in dai kai deleting number, ko da a ce zaka iya ganin number, maybe sai ka bi wata hanya wadda ka iya dawo da shi. To ita wannan hanya ta baka dama ko da a ce baka ma saving din number mutum ba, zaka iya sa ko in ce ka iya bin wannan hanyar kana bi, zaka iya ganin dukkan wani abu da ya danganci kiran da ka yi, an kirawo ka ne ko kuma ka kira kuma amma miss call na tsawon shekara 1 ko kuma na shekara 2. Sannan kuma ka iya gane wannan number ga, sannan ga mai sunan number, sannan ga mintin da kuka yi, sannan ga kwanan watan da kuka yi da wannan mai number. Saboda haka wannan hanya tana da matuƙar amfani. Ku tsaya ku kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da sun mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Wannan hanya tana da matuƙar amfani domin zaka iya ganin dukkan wani jeri abin da ya danganci kiran matarka ko budurwarka ko ɗanka ko ƙananka ko kuma yayanka ko kuma abokinka, domin idan kana buƙata ka ga wata number wadda aka fiye wayar da ita. Za ga wani lokacin wani abin ya ɗan kaure tsakanin kai da waɗanda na lissafo, kuma kana so a gano wata number. To da zarar ka
Suna application ɗin A to PDF, sannan zan ajiye muku link na application wajen description da wajen comment, sai ku duba, za ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taba ku download na application ɗin. Shi wannan application ɗin, kamar na bayyana a cikin bidiyon, shine zai baka dama ka ga dukkanin wani kira da matarka take yi ko budurwarka ko ƙanwarka. Za ka akwai wanda ba su amfani da Gmail, suna amfani da kiran waya. Kai ko da a ce kana amfani da Gmail, mun sani shi Gmail zai baka dama ne idan ka yi saving ɗin number, shine zai ajiye ma a cikin Gmail ɗin. Amma kuma idan normal kira ka yi kuma normal kiran ka aka yi, wannan kiran saboda baka yi saving ba, shi yasa ba zai save a cikin Gmail ba. To wannan application ɗin zai baka dama ga dukkan waɗanda suke so su yi amfani da wannan application, yana da matuƙar amfani. Farko, bayan ka ɗauko application ɗin, da farko abin da aka yi, idan kai kake so ka amfani da shi a cikin wayarka, kana so gano wata number wadda kai missing ɗinta da na kuma baka yi saving ɗinta ba, kai ko da a ce ka yi saving ɗinta daga baya kuma kai deleting ɗinta, kana so ka dawo da wannan number, abin da aka yi, sai ka ɗauko application a cikin wayar taka. Idan kuma kana so gano dukkan wani kira da matarka take ko ƙanwarka ko budurwarka ko kuma ƙananka ko kuma wani wanda kake buƙata gano kiransa, abin da aka yi, sai ka ɗauko application ɗin sai ka tura a cikin wayarsa. Idan kuma ma misali ba ɗaukowa kai ba, ka iya ɗaukowa a cikin wayarsa, ka shiga Play Store. Bayan ka shiga Play Store, kai search na application mai suna E to PDF. Bayan ka yi search ɗinsa, ya ka taɓa kai download na application ɗin ta cikin wayarsa kenan. To bayan ka sa application a cikin wayar waɗanda na lissafo, kawai sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, kamar yadda kuke gani haka shine kai na fuska application take. Shi wannan application ɗin zai baka dama komai da komai kai downloading, hatta dukkan wani message naka ma da aka turo ma da kuma wanda ka tura, ko da a ce baka save number ba, wannan application ɗin zai dawo ma da shi. Amma ni yanzu zan fara nuna mana, ko in zan nuna mana yadda aka iya dawowa da dukkan wani kira da kai da kuma wanda aka yi ma, ko da a ce ya wuce na shekara 2 ne ko kuma shekara 1 ko kuma na wata 1 ko kuma na wani lokaci da kake buƙata ka gano wannan kiran. Bayan ka buɗe application ɗin, sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa, za ga PDF backup, bi ma'ana aka yi download na wannan dukkan wani kira da aka yi ma ko kuma dukkan wani kira da kai zuwa PDF. To bayan nan sai ka taɓa click to continue ɗin nan.
Sai ka taba. Bayan ka taba, zai nuno ma nan, zai tambaye ka akan me kake so ka dawo da shi. Abin da aka yi, sai ka zo layi na biyu, za ga general call log ɗin nan. To sai ka taba general call log. Bayan ka taba general call log, again zai ƙara tambayar ka menene kake so ka dawo da shi. Bayan ya buɗe kamar yadda kuke gani, da farko zai tambaye ka akan da wani lokaci da wani lokaci kake so ka download wannan kiran. Misali, kana so ka seta daga wannan watan zuwa wannan watan, kuma daga wannan shekara zuwa wannan shekarar. Abin da aka yi shine, a sama za ga waɗansu gida guda biyu wanda sun nuna kwanan wata. To na farko wannan na ɓangaren hannun hagunka shine shekarar da ta wuce, ko in ce lokacin da ya wuce. Sannan kuma na ɓangaren hannun daman ka shine lokacin da kake ko kuma lokacin da yake so zuwa wannan lokacin. To abin da aka yi farko, sai ka fara shiga wannan ka seta. Bayan ka taɓa na ɓangaren hannun hagunka a nan, sai ka seta kwanan watan da kake so ka dawo da wannan kira. Ko da ce na shekara ɗaya ne, a nan zaka iya setawa. To misali, ni da yake zan gwada muku ne, zan iya zaɓa kowane iri. Bayan ka zaɓa, bayan ka seta, a nan sai ka taɓa done. Bayan ka taɓa done, a nan sai ka seta zuwa wani lokaci kake so ka download na wannan kiran. Misali, idan kana zargin akan cewa na kwana ɗaya ne kake so ka gano dukkan wani kira, to sai ka hakaici lokacin. Idan a wayan matarka ne, sai ka sa daidai wancan lokacin yake download nan. Idan kuma kana so tun daga wancan lokacin zuwa lokacin da kake a nan, sai ka bar shi a nan. Za ga ya seta ma kwanan watan da kake wannan lokacin. Kamar da kuke gani, za ga 27 ga watan September 2021. A nan za ga na seta 15 ga watan September, sannan kuma ina so in download dukkan wani kira zuwa 27 ga watan September 2021. To bayan nan ƙasa zai tambaye ka me kake so kai downloading. Da farko, idan kana so iya dukkan wani kira da kai ne kake so kai downloading, shine zaka taba only dial call ɗin nan, shine rubutu na biyu. Idan kuma iya kiran da aka yi ma ne kake so ka zaba, za ga only receive call, sai ka taba rubutu na uku. Idan kuma dukkan wani miss call da aka yi wa wannan wayar kuma wani miss call da aka yi ma, shine aka taba only miss call, shine rubutu na ƙarshe. Idan kuma duka kake so kai downloading duka waɗannan abubuwan guda uku da na lissafo ma, shine aka bashi a na farko, za ga call log detail ɗin nan. To ana shawarar da zan baka, kawai sai ka taba call log detail din. Abin da yasa na lissafo muku, maybe kai wani lokacin kana so ka nemo wata number wadda ka kirawo, kuma wata number wadda ake kiran wannan wayar. To kaga idan kana so, maybe kana zargin kira aka yi, zaka iya taba only dial call ɗin nan, shine zai zayyano ma dukkanin wani kira da aka yi a wayar. Bayan ka taba call log detail ɗin nan, shine zai zayyano ma dukkan waɗansu abubuwa da wanda ka kira da kuma wanda aka kira ma, wanda ka kirawo da kuma wanda aka kira ka, da kuma wani miss call da aka yi ma a wayar. Bayan nan ƙasa zai tambaye ka ka rubuta sunan wannan file ɗin da ake so ka rubuta. To da farko a nan sai ka zaɓi file ɗin in case ka saboda kada ka manta file ɗin idan ka yi downloading ɗin shi zuwa wayar ka, kada ka je ka ta tunanin wani suna ka sa. Anan sai ka sa kowane kalar suna. Anan za ga enter output file name ɗin nan, to sai ka rubuta. Misali, zan iya rubuta file. Kowane suna ka iya rubuta, in ma sunanka ne, in ma sunan mata taka ko kanwata ka iya rubuta. Bayan nan sai ka taba, bayan nan za ga export to PDF ɗin nan, sai ka taba. Kana taba sai ka jira zai gama. Yana gama, za ga dukkan wani kira da aka yi daga wancan lokacin zuwa wannan lokacin, ko kuma wannan lokacin da aka yi da ka seta, za ga shi dukkanin a cikin nan. Bayan ka yi downloading, ko in ce bayan ya buɗe ma haka, za ga dukkan wata number da aka kirawo ka tun daga wancan lokacin da ka seta da sunan. Idan akwai suna ma, idan mutum ya kira ka da suna, za ga sunan. Sannan kuma idan number ba suna ma, za ga a nan ba suna. Bayan nan za ga number wayar, bayan nan kuma za ga kwanan watan da ya kira ka, sannan kuma a nan za ga lokacin da ya kira ka, kuma mintin da kuka yi a nan. Bayan na ƙarshe za ga inda ka kira shi, ko kuma kiran waya aka yi, ko kuma miss call ma, a nan duka za ku gani. Dukkan wani kira, idan kana so ka gano wane ne kira ka ko kuma wane ne ke kiran matarka, a nan za ka iya nemowa, ko kuma budurwarka ko kanwarka, a nan za ka iya nemowa. Sannan kuma za ka iya setawa ka gano ita ta kirawo, ko kuma kiranta aka yi, ko kuma miss call aka yi mata, ko kuma awa nawa suka yi suna yin waya, ko kuma minti nawa suka yi suna yin waya, sannan kuma a kwana nawa ga wata suka yi kiran wannan waya, da kuma ƙarfe lokacin da aka kirawo. Sannan kuma za ga mintin da aka yi, za ga miss call aka yi min. To dukkanin za ka bi dukkan waɗansu lambobi, za ka iya nemowa ka gano waye kirawo kuma waye kiran wa matarka, ko kuma kai idan kana so ka gano wata namba wadda aka kirawo ka, wannan hanya ta baka dama ka yi download ɗin dukkanin wani kira da aka yi ma.
Wannan hanya tana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Ya kamata a ce mun san aikin ta, sannan kuma mun nuna yan uwan mu Hausawa duk inda suke. Saboda haka ku share ɗin bidiyoyin, ko in ce ku share ɗin bidiyon dukkan inda abokanan ku suke. Saboda haka nagode.